وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، أنصتوا رحمكم الله. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa in jadaluka fa qul Allahu a'lam bima ta'malun. Idan suka yi maka jayayya ya Rasulullah fi amri dini, a cikin lamarin addini, to ka gaya musu Allahu a'lam bima ta'malun. Bangi tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan abin da kuka zama kuna aikatawa, fa yujazikum alaihi, zai sakanta muku da wannan. Wa haza qabla al-amr bil qital, wannan aya ta sauka ne kafin ayi umarni da yin yaki a wannan lokaci. Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati fima kanu fihi fima kuntum fihi takhtalifun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi hukunci a tsakanin ku ayyuhal mu'minun wal kafirun, ya ku mu'minai da kafirai, Allah zai yi hukunci a tsakaninku yawmal qiyamati, a ranar alqiyama, fima kuntum fi takhtalifun, a cikin abin da ku kasance wato kuna yin saɓani, bi an yaqula kullu min al-fariqaini khilaf qawl al-akhar, abin da yake na saɓani ga kowanne sashi daga cikin ku ko kuma kowanne ɓangare yana magana sabanin dan uwansa, wannan ya ce shine kan gaskiya, wannan ya ce shine gaskiya. To lallai Allah zai sakayya a tsakaninku a ranar alkiyama, zai hukunci akan wannan sabanin da kuke a tsakaninku. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samai wal ardi, ai istifhamu litaqrir, wannan istifhami ne amma an yi shi ne don taqrir, a tabbatar ne cewa haƙiƙa Allah ya san abin da duk yake sammai da ƙasai gaba ɗaya. Inna zalika, lallai wancanan kama zikira abin da aka ambata fi kitab, ai yana a cikin littafi, ai lawul mahfuz, shine lawul mahfuzun nan. Inna zalika, lallai haƙiƙa wannan ai ilmu ma zikira, ilimin abin nan da aka ambata, alallahi yasir, mai sauƙi ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa ya'buduna min dunillahi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Wa ya'buduna min dunillahi ma lam yunzil bihi sultanan, su suna bautawa kuma bayan wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin nan da ya zamanto ba su da wani ayi wa sultanan, wato dalili ko hujja. Wala asnamu, su ne gumaka, suna bauta musu ai. Wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma sannan ba su da wani ilimi ga wannan abin da suke bautawa, annaha aliyatun, cewa wai wa'annan gumakan wai ababan bauta ne, ba su da wani hujja akan wannan, sannan kuma ba su da wani ilimi akan wannan. Ba su riƙi wani ilimi cewa wai gunki abin bauta ba ne, sannan kuma an tambaye su hujja ma ba su da wata hujja na bautawa waɗannan gumaka da suke yi. Wa ma lizalimin min nasir, su azzalimai al mushrikina, wato su ne mushrikan nan, ai ba su da wani mai taimakon su, yamnau anhu la azaballahi, wanda zai hana su samun azaba Allah, ba su da shi. Dukkanin abin da suka yi nan to ba su da wanda zai hana su ga azabar Allah. Shine Allah yake cewa zatula alaihim ayatuna.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa za tu alaihim ayatuna, yayin da ya zamanto an karanta musu ayoyinmu min alqur'ani, daga alqur'ani, ay bayyinatin, wanda suke ayoyin nan zahiratun, bayanannu ne, ay ta'rifu fi wujuhil ladzina kafarul munkar, sai wato kaga kyama daga fuskar waɗannan da suke kafirai, ayal inkari laha wa al inkaru laha, wanda suke inkari gare ta, ai asarahu min al karahati, wato gurbin kyamar ayoyin Allah zaka gani a fuskar su, wal abusi, ai da daure fuska da turbune fuska yayin da ake karanta musu ayoyin Allah, to sai ka ga fusakunsu ya nuna kiyayya na wannan ayoyin a take. Ba wai kiyayya iya zuciyarsu kawai za su ki iya ayoyin ba, a fuskar su ma sai ka gane suna kin wannan ayoyin Allah. Za ka ga fuskar su ta yi cidi-cidi, ta turbune saboda kiyayyar ayar Allah da ake karanta musu. Yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina, zaka gansu su waɗannan da suka zamanto ana karanta musu ayoyin nan, ai zaka ga har sun kusanta, ay yaqauna, ya zamanto suna aukawa, bil ladina yatluna alaihim ayatina, ga waɗannan da suka zamanto suna karanta musu ayoyin namu, yaqbiduna al qur'ani, za gansu suna wato dankewa bisa qur'ani, wato ba sa ƙaunar qur'anin nan. Hatta law qadiru, lalle har dai a ce da za su iya, lawaqa'u alal qari, da za su yi aukawa akan mai karanta musu alqur'ani, wa ba da shubi, su azabtar da shi ma a wannan lokaci. Qul, Allah ya ce ka gaya musu, fa unabbiukum bi sharri min dhalikum, afa unabbiukum bi sharrin min dhalikum, yanzu bana ba ku labari daga abin da yake mafi sharri daga wancananka ba, ai bi akrahi alaikum, daga abin da yake mafi kyama gare ku, min alqur'ani, daga alqur'anin na almutalawi alaikum, wannan da ake karanta muku shi. Antum tukrahuna alqur'ana, ku kuna kyama alqur'ani ana karanta muku. Unabbiukum bi shay'in tukrahuna wa ashaddu min alqur'ani, Allah ya ce to zan ba ku labarin abin da yafi alqur'ani kyama a gunku. Ba dai qur'anin kuka ce kun ki ba, kuna kyama? Allah ya ce to zan ba ku labarin abin da za ku kyamace shi fiye da ma alqur'ani, tunda ba kwa jin daɗin qur'ani, ana karanta muku kuna muzanta fusakunku, kuna ɗaure fuska, zuciyarku ba kyau saboda ana karanta muku qur'ani. Allah ya ce to zan ba ku labari daga abin da za ku kyamace shi fiye da alqur'anin. Ɗaya annaru, ai ita ce wuta, wa'ada Allahu allazina kafaru, wannan da Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarin ta ga wanda suke mutane kafirai, huwa annakum jami'an min ahlin nari, cewa ku ɗin nan gaba ɗayan ku ai ƴan wuta ne. Ai wa hadha ashaddu alaikum min alqur'ani, wannan ya fi tsanani a gare ku daga alqur'ani, tunda kun ki qur'ani to ga wuta nan. Ai ko wuta ai ta fi muni ko ta fi kyama ga alqur'anin da ake karanta muku. To shi Allah tabaraka ta'ala ya ce dukkan su ƴan wuta ne, wa bisal masir, lallai makoma ta munana. A ce dai wuta ita ce makoma, to wannan makoma ta yi muni. Allah ya kiyaye.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب، ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane ahlu makkata, ya ku mutanen Makka da kuma mutanen duniya ma gaba ɗaya, duriba masalun fastami'u lahu, lalle ana buga misali, to ga misali nan an buga muku shi, ku ji wannan misali. Allah ne ke cewa ga misali zan muku. Duk wannan abin da kuke yi na shegantaka da lalata, to misali gumakan nan da kuka ce kun ajiye su kuna bauta musu, to Allah ya ce to bari mu ba ku wani misali yanzu. Tuna Allah ya ce ai wannan misalin ku je shi. Allah Tabaraka wa ta'ala daraba masalan, lalle Allah ya buga misali, fastami'u li hadal misali, to ku ji dai, ku ji wannan misali da ake buga muku. Innal ladina tad'una min dunillahi, wannan abin da kuke bautawa koma bayan Allah ɗin nan, gairi wal asnamu, su ne gumakan nan, lan yakhluqu zubaban, Ai lam yaqdiru ala khalqi zubabatin wahidatin. Duk gumakan nan kaf ɗin su in an haɗa su aka ce su halicci ƙuda, ƙuda ƙwaya ɗaya, duk gumakan duniya ba su iya halittar ƙuda ƙwaya ɗaya ba. Allah ya ce misali ne zai ba su, ba dai kun ce ga su ba, to ga ƙuda nan, duk gumakanku ba za su iya halittar ƙuda ƙwaya ɗaya ba in duk duniya gumaka sun taru gaba ɗaya. To ka gani, sai ce walau ijtama'u lahu, ko da sun taru gaba ɗayan su, ai iza ijtama al asnam jami'an, da duk gumaka gaba ɗaya sun taru, ai li ijadi zubabatin wahidatin, dan su zo da ƙuda ƙwaya ɗaya, ma qadiru, ba za su iya zuwa da ƙuda guda ɗaya ba. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an, kai da a ce ma ƙudan zai zo ya ɗauki wani abu daga jikin su gumakan, ai mimma alaihim min at-tibi, daga abin da yake a gare su na daga turare, wa za'afaran al-mulattakhina bihi, da za'afaran da ake mulke gumakan da shi. Su suna shafe gumakan da turare masu tsada, a zo a shashafa wa gunki, a samo turaren za'afaran a mummulke gumakan da shi. Allah ya ce la yastanqidhuhu, ai ba za su iya ƙwace wannan wato abin da ƙudan zai zo ya ɗosana daga jikin gumakan ba. Ma'ana shi gunkin da wannan ƙudan zai zo yana tsotsar turaren ko za'afaran ɗin daga jikinsa, ba zai iya korar ƙudan daga jikinsa ba. An zo ma ba maganar halittar ba, baya ga ba za su iya halittar ba, to in ma gumakan sun zo yanzu, kamar kai ɗan adam, in misali in ƙuda ya zo zai shiga hancinka ko bakinka ko wani abunka zai taɓa, kana iya korarsa ko? To ba magana Allah ba, ɗan adam ma yana iya wannan. To amma shi gunkin nan, duk abin da ƙudan zai zo yayi yana tsotsar wannan abubuwan da suke mulke shi da shi, ba zai iya korar ƙudan daga jikinsa ba ma. Ka gani ko? Li jahlihim, saboda jahilcin su, ai su saboda jahilcin waɗannan kafirai, ai yu'alliquna tiba wa zafarana alal asnami ta'ziman la, wai su suna zuwa su rarratayawa wannan gumakan, bayan sun mummulke su kuma su zo su rarrataya musu wato turare masu ƙanshi masu ƙarfi da zafarana, su rarrataya musu, ai wai dan girmamawa ga su wayannan gumaka. Ai fa yaqa'u zubabu ala sanami, wato sai kuda ya zo ga kan wannan gunkin nan, ai yaslibahu ma latakha bihi, sai ya zamanto ya zo yana tsotsar abin da ainihin aka mulke wannan gunkin da shi. Wala yaqdiru ala tardihi, ba zai iya korar shi kudan ba. Miskinun li ajzihi, saboda miskini ne da gajiyawar sa, ai ƙarshen miskini ne wanda ba zai iya korar kuda daga jikinsa ba, ai ƙarshen miskini kenan. Ka gani? To fa kaifa yu'baduna shuraka lillahi ta'ala? To ta yaya ne za a ce wai wayannan ababuwan bauta wa Allah, ababuwan bauta ne, abubuwan tarayya ne ga bauta wa Allah, ga bautar Allah, su ma wai ababen bauta ne? To kaga wannan ai jahilci ya ƙare a nan wajen. Ya Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, lallai shi mai bauta wa irin wannan abun bauta lallai ya raunana, ya gajiya. Wal matlub, shi ma wanda ake bautawan shi ma ai ya gajiya. Ai kaga al abidu allazi ya'budu hadha da'ifun, duk mai bautawa wannan abun bauta kuwa wanda ba zai iya korar kuda daga jikinsa ba, mai bautawa wannan abun bautar lallai ya kai ƙarshe a wajen gajiyawa, a wajen rauni. Wani irin raunin hankali ne wannan? Wani irin ƙanƙantar tunani ne wannan? To sannan ai da'iful aqli, shi kuma yawa mai raunin hankali ne shi wannan. Sannan wal ma'budul ladzi la yaqdiru an yakhluqa zubaban, sannan shi abin da ake bautawa wanda ba zai iya ainihin halittar kuda ba, wala an yastatarida minhu shay'an, shi ma kuma ba zai iya kora wa kansa ko da kudan ba ma daga jikinsa ba, ai da'ifun aidan, ai shi ma mai rauni ne ƙwarai da gaske. Ai da'ufa talib wal matlub, wato da shi mai bautar da wanda ake bautawar dukansu raunana ne kuma gajiyayyu ne, sannan ko masu raunin hankali ne masu bautar. Allah ya ce ma qadarullah haqa qadrihi, lallai ba su ainihin girmama Allah ba a irin cancantar girmansa ba, ai azmatihi, wato girmansa kenan, ma azamullah haqa azimatihi, wato ba su ga wato bauta girmama Allah ba, ba su kaddara Allah a irin girman da Allah tabaraka ta'ala yake da shi ba, au ma arafullah haqa ma'rifatihi, ko kuma ba su san Allah ba irin cancantar sanin da Allah yake ya kamata a san shi ba. Wannan ba su san Allah ba. Ai su yushrikuna bihi hadha sanamul ajiz, yayin da suka zamanto suna tara Allah Da wayannan gumaka gajiyayyu. To wannan ai ƙarshen rashin sanin Allah kenan, ko kuma ƙarshen rashin ganin girman Allah kenan. Wannan gajiyayyen da ba zai iya wa kansa komai ba, kuma ka ce shi ma abun bauta ne, ka tara Allah da shi, lallai wannan ƙarshen rashin sanin Allah da rashin sanin girman Allah kenan. Inna Allah laqawiyyun, lallai haƙiƙa Allah mai, wato mai ƙarfi ne, ai anna Allah tabaraka ta'ala qadirun ala kulli shay'in, domin shi Allah tabaraka ta'ala mai iko ne bisa kowane abu, azizun, sannan mabuwayi ne, ghalibun ala amrihi, mai rinjaye ne a bisa dukkan lamarinsa tabaraka wa ta'ala.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. إن الله سميع بصير.
Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Lalle Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin zaɓi daga manzanni da kuma manzanninsa daga mala'iku, sannan kuma daga mutane. Allah yana zaɓa daga manzanni, daga mutane ya sa su manzanni, sannan kuma ya zaɓa daga mala'iku su ma ya ba su aike. Lamma qala mushrikuna, yayin da mushrikai suka ce, a unzila alaihi zikru min bainina, yanzu shi wannan ya zo kawai a ce wai shi aka sauko da Alqur'ani a cikin mu? Waye fa? Muhammadu ne fa. To ya za a zo a ce wai shi aka sauko da Alqur'ani a cikin mu? Ina ma dai cewa la'anzala mala'ikatan, da ma dai mala'iku aka aiko da sai mu imani. Akwai wata da Allah yake cewa da mala'ikun ma aka saukar musu ba za ma su imani da mala'ikun ba kuma. Wannan kuma daga sha'anin Allah ne imani. Allah tabaraka ta'ala yake cewa sai suka ce wai yanzu a aiko shi wannan, shi za a aiko a ba Alqur'ani, kuma gashi a tsakaninmu muna ganin sa, yana ganin mu. To kaga fa wannan wancananka da suke yin gani gani a janabin Sayyidina Rasulullahi, su dinga faɗan maganganu dai ba daɗi ma maimaita irin wannan. Masu kallon raini da gani gani aka sai ce ai ya gama aiki, ai shi ma kaman kowa ne, ai kaza kaza. To wannan ƴan uwan wayannan ne, ƴan uwan wayannan ne. Duk wanda yake faɗa irin wannan to ƴan uwan wayannan ne. A unzila alaihi zikru min bainina. Allah tabaraka ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce Allahu yastafi min mala'ikati rusulan wa minan nas. Ai Allah yana zaɓa daga ainihin mala'iku da mutane ya turo su. Ai istafa min mala'ikati Jibril wa Mika'il. Allah ya zaɓa a mala'iku Jibrilu da Mika'ilu. Wannan a mala'iku babu sama da su. A mala'iku, duk mala'ikun Allah ba kamar Jibrilu. Mai taimaka masa shine Mika'ilu, dan uwansa kenan, shine na biyunsa a muƙami. Mala'iku wannan guda biyun ba sama da su. Ai wasafa minan nasi Muhammadan wa Ibrahim. Allah ya zaɓa a mutane kuma shugaba Annabi Muhammadu da kuma Annabi Ibrahim alayhi salam. Kaga a nan sai aka kawo na farko da na biyu. Annabi Muhammadu duk annabawa ba kamar sa, shine gaba ɗaya shugaba. To annabi na biyu wanda yake bin bayansa, wanda ba irinsa daga manzo Allah sai shi, shine Annabi Ibrahim. To kaga Allah sai kawo annabawa guda biyu, shugaban gaba ɗaya da mai bi masa Annabi Ibrahim. Mala'iku su ma guda biyu, shugaban mala'iku Jibrilu da mai bi masa. To sai ya ce Allah shi ya zaɓe su daga cikin dukkanin halittunsa gabaki ɗaya. Ay ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Shi Allah tabaraka wa ta'ala, na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Shi Allah ya san abin da ke gaba gare su da abin da ke bayan su, ai ma qaddamu wa ma khallafu, da abin da suka zama sun gabatar da kuma wanda ainihin za su yi nan gaba. Wa ila Allah turja'ul umur, dukkanin makoma tana ga Allah tabaraka wa ta'ala, komai gun Allah zai koma tabaraka wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ay ya ku wanda kuke masu imani, ay ruk'u, ku yi ruku'u, wasjudu, sannan kuma ku yi sujada, ay sallu. Abin da ake nufi a nan ku yi sallah kenan. Abin da ake nufi ku yi sallah shine ma'anar ku yi ruku'u ku yi kuma sujada. Ai as-salatu bi ruku'i was sujudi, sallah wadda ake hada ta ai mata ruku'i ai mata sujada, khasatun bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Kalar wannan sallar to ta iya al'ummar manzon Allah ce kawai. Mu al'ummar Annabi Muhammadu mu aka bawa sallah da ake mata ruku'i a mata sujada. Amma duk annabawa suna yin sallah, su ma al'ummatan suna yin sallah, amma ba irin wannan ba. Sallah mai ruku'i da sujada sai mu al'ummar Annabi, sai mu ‘yan gata. Mu kada aka ba irin wannan kalar, mu yi ruku'i mu yi sujada ba, duka a cikin sallah. To wannan sallah irin tamu ce mu kadai. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangiji ku, wahidu, wato ku kadaita shi, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, ku aikata dukkanin alkhairi, ay jami'ul khairi, dukkanin alkhairi, kasilatir rahimi, ka wato kamar sada zumunta, wa makarimul akhlaq, kamar kuma kyawawan ɗabi'u, kamar kyawawan ɗabi'u. Ku yi kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a da kake gani ba abin da ya kai ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq, ni an turo ni ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Ɗabi'ar da maƙiyi ma ya yadda kai mutumin kirki ne, duk ƙiyayyarsa kuma da kai, sai dai hasada, amma ya yadda kai mutumin kirki ne. Kyakkyawar ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa ya cinye duniya gaba ɗaya, ya haɗiye dukkanin kowace irin halitta da kyakkyawar ɗabi'a sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga dukkanin mutanen kirki to abin da suke ƙoƙari shine koyi da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga yabon da Allah ya tashi wa manzon Allah, wanda bai yabe shi kaman wani yabo kaman wannan ba, yabo ya masa akan kyakkyawar ɗabi'arsa. Yace wa innaka la ala khuluqin azim, ya Rasulullah, wallahi kana kan tadodi manya-manyan ɗabi'u kyawawa, kyakkyawar ɗabi'a. Shi yasa zaka ji wani mai faɗa yana cewa, mai yabo yana cewa ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asana ala akhlaqikal khallaqu. Yanzu shin wani mai yabo ya yabe ka bayan Allah tabaraka ta'ala ya riga ya gama yabonka gaba ɗaya? Allah ya riga ya gama yabonka ya Rasulullahi, to kuma waye zai yabe ka bayan yabon da Allah yi? Sai dai kowa ya kwatanta. Sai dai kowa ya kwatanta. Ko Shehu radiyallahu yana faɗa yana cewa azimun azimul khuluqi ainul li rahmatin wa man mala yawman anhu laysa bifaizi. Azimun, shi manzon Allah mai girma ne wanda babu irinsa. Azimul khuluqi, sannan kuma mai girman ɗabi'a ne sallallahu alaihi wasallam. Ainul li rahmatin, sannan kuma shine ainihin rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man mala yawman anhu laysa bifaizi, duk wanda ya karkace daga barin bin manzo sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya kasance tababbe mara arziki, mara arziki. Saboda ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗabi'a ce wadda ba irin ta. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake cewa lallai ne ku yi kyakkyawan ayyuka kuma ku yi kyakkyawar ɗabi'a, la'allakum tuflihuna, ko dai ko ku cewa kwa samu ku zama ma'abota rabo. Ai sallu lillahi tabaraka ta'ala, wato ku yi sallah ga Allah tabaraka ta'ala, ai salawatul kamsi, wannan salloli guda biyar. Ai wannan salloli guda biyar ɗin nan Ubangiji tabaraka ta'ala ya rubuta wa bayinsa a cikin wuni da dare. Wa wahidu tabaraka ta'ala, ku zamanto kun kadaita shi, waf'alu khaira, sannan kuma ku aikata dukkan ayyukan alkhairi. Abwabul khairati khasiratun, wato hanyoyin aikata alkhairi suna da yawa. Alkhairi, in an ce alkhairi ba abu ɗaya ba ne, abubuwa ne tuni da yawa. To tunda aka ce aikata alkhairi, to in dai ka ga alkhairin ko makankantarsa ka aikata shi. Muna yawan kawo kisar Abul Mansur wanda ya yi ayyuka na alkhairi, wanda yake tunanin wannan ayyukansa na alkhairin da su ne zai samu ya samu gafara Allah ya shiga aljanna. Saboda ya yi tsawon shekaru sama da shekara 60 yana bautar Allah, da daddare ya tsaye da sallah ta dare ƙiyamun laili, da rana ya yi azumi, wata rana ya sha, yana yin haka. Sannan Allah ya bashi dukiya, ya zamanto ya ba da dawakai 1000 da kayan yaƙin su saboda Allah, ya yanta kuyangi 1000, ya je umra sau 1000, ya yi aikin hajji sau 60 a rayuwarsa, ya yi abubuwa na alkhairi da yawa. Shikenan sai ya rasu. Da ya rasu sai ya haɗu da Allah a wani irin haɗuwa wanda ba ta yi daɗi ba. To shi kuma ɗansa sai yake ta wato ta'alluƙin son ya ratayu da ganin halin da babansa yake ciki. Kullum yana ta ƙoƙari Allah ya nuna masa ya ga yaya babansa ya aikata aiki kaza na alkhairi, yayi kaza, yayi kaza.
Lallai yana sa ran lallai babansa zai gan shi a cikin abubuwa na daɗi maya-maya. Rannan kawai sai ya mafarki da baban nasa. Mafarki da babansa, ya ce, "Baba, ya lamarin alkiyama?" Ya ce, "Ba daɗi." Ya ce, "Na haɗu da Allah, na haɗu da mala'iku masu tashin hankali, na haɗu da kaza, na haɗu da kaza." Ya ce, "Subhanallahi." Ya ce, "To ya aka yi wannan abu?" Ya ce, "To haka aka yi." Ya ce sai Ubangiji tabaraka ta'ala, ya ce na ce wa Allah, "Ya Allah, ni ne na yi kaza, ni ne kaza fa, ni ne kaza." Allah ya ce, "To duk wannan aikin da kai ai ban karɓa ba, ban karɓa ayyukan naka ba. Inda ban karɓa aikin naka ba, to me aikin kuma, ina aikin yake?" Sai Allah ya ce, "Amma ka taɓa yin wani aikin alheri guda ɗaya. Wata rana kana tafiya a hanya, sai ka ga wata ƙaya a ainihin ta tsaya a bakin hanya, sai ka sauka daga abun hawanka, ka ɗauke wannan ƙayar, ka jefar da ita don kar wani al'ummar musulmi ya taka wannan ƙayar ya cutu da ita. Allah ya ce, "To akan wannan ƙayar na gafarta maka, akan wannan ƙayar. Amma duk wannan aikin da kake gani kayi tili," Allah ya ce, "duk ba da shi na gafarta maka ba." Sai yake ba waɗannan nasa labari, ya ce, "To amma Allah ya gafarta mun saboda wannan aikin da na yi na alkhairi, wanda ni na ma manta ma na yi wannan aikin a rayuwata." Shi yasa aikin alkhairi duk kankantarsa kar ka raina, ko mun kankantarsa, in dai alkhairi ne ka yi shi kawai, ka yi shi ka wuce. Ranar alkiyama baka san da wannan aikin Allah zai cece ka ba. Ko an kawo kisa irin wannan, shi ya kawo kisa ta Abayazid a nan Kano, ko wanda yake a majalisi, wanda yake cewa wata rana an kama wani daga cikin almajirinsa ya rasu, sai mala'iku suka kama shi, za a azabtar da shi, za a kai shi wuta. Sai yake neman gafara, ya ce, "Ni fa almajirin Abayazid ne, ku yi min afuwa, ku gafarta mu, ku yi min afuwa." Sai aka danko ruhin Abayazid, aka ce masa, "Wannan ka san shi?" Ya ce, "Ban san wannan ba." "Baka san shi ba? Ya ce almajirinka ne." Ya ce, "A ni ban san shi ba." Sai ya ce, "Wallahi almajirinka ne, dan na taɓa maka hidima wata rana sau ɗaya. Wata rana kana tafiya akan dokinka, sai bulalar dokinka ta faɗi, kana ƙoƙarin ka sauka ka ɗauka, sai na zo na ɗau wannan bulalar na miƙa maka, sai na wuce, na taɓa maka wannan hidimar." Eh, ya ce, "Ƙwarai, wannan almajiri na ne, ku sake shi." Shi kuma saboda matsayinsa a wajen Allah, kuma aka sake shi a take. To wannan kisa a cikinta akwai abubuwa. Na farko akwai aikata alheri kuma ƙanƙantarsa, sannan kuma akwai sallamawa bayan Allah da bin bayan Allah. Zama da su alkhairi ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon zama da su. To shi Allah yake cewa ku aikata alkhairi ko kwa samu ku zamanto ma'abota rabo. To a nan an ce ƙofofin aikata alkhairi suna da yawa. A ciki aka ce akwai annawafil, as-salatu bil-layl, sallar dare aiki alkhairi ce, ku aikata ta. An gane ko? Wa minha as-siyam, siyamu tadawwi, akwai wato azumi na tadawwi, in ka samu dama ka dinga yin sa, aiki alkhairi ne ƙwarai da gaske. Akwai wa minha al-infaq, akwai wato ciyarwa, iya daga cikin aikin aikata alkhairi, in ka samu dama ka yi ciyarwa. Wa qira'atul qur'ani, sannan kuma akwai karatun alqur'ani, shi ma aikin alkhairi ne, ka zama kana karanta alqur'ani. Wa zikirullahi, akwai kuma zikirin Allah, ka zama kana yawan zikiri, to shi ma aikin alkhairi ne. Wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam babban aiki alkhairi ne, ka zamanto kana yawan yin sa. Wa hajjul bait, sannan kuma ka zamanto mai yawan ziyartar ɗakin Allah, in ka samu iko ka dinga zuwa kana yin haji, shi ma aikin alkhairi ne. Wal infaqul mali, ka nan da cire dukiya, shi ma aikin alkhairi ne, ka dinga ainihin yin su in ka samu dama. Ai wajo kai ne kasiratun, to aiki alkhairi yana da yawa, amma sai aka ce wa taba'iul insani ay mukhtalafatun, to amma kuma ɗabi'ar mutane ta bambanta daga wani zuwa wani. An gane? Shi yasa Allah sai ya buɗe ƙofofin alkhairi suka zama suna da yawa. Da ƙofar alkhairi ba ta da yawa, to da wani har abada ba zai samu alkhairin ba. Domin da iya wannan ƙofar ita ce kawai za a samu alkhairi da ita, to wani bai da ikon da zai aikata ta. To wa ce ciyarwa, to kai da kake nema a ci da kai ko a taimaka maka, to wa za ka iya ciyarwa? An ce kawai ciyarwa yake alheri ne, to ka gani ya za ka yi? Ko an ce azumi, yin azumi misali shi kadai da ake alkhairi, azumin nafila. To kai na farillan ma kana da larurar da ba za ka iya yi ba, to balle na nafila na taɗawu'i, da ya za ka yi? Ko kuma an ce zuwa aikin hajji, ta yaya za ka dinga zuwa aikin hajji? Ko sau ɗaya ma kai ka taɓa zuwa? Wataƙila ba za ka je ba har ka mutu. To Allah ya sa dai mu zama muna daga arzikin masu zuwa. To kaga shi ma aikin alkhairi ne.
Ko karatun Qur'ani in baka iya ba, ƙarshen ta iya na sallah ka samu, to kai ta sallah ka da shi ya ishe ka in baka samu daman da za ka yi Qur'anin ba. To sai aka ce ɗabi'ar mutane ta bambanta zuwa wato nau'i daban-daban. Sai aka ce ai rubama yaftahu Allahu ala abdin fi salatin wala yaftahu alayhi fi siyami. Da yawa zaka samu wani Allah ya masa fatahin sallah, ai in dai sallah ce wallahi zai maka raka'a 1000 ƙwarai kuwa. Amma azumi ba wani ya azumi ɗaya ba, na farillan ma da ƙyar. Akwai wanda dattijo ya ce shi dai da ibada da azumi ce, ya ce ya san da bai da rabo. Tsoho ne irin tsofaffin mutanen na masu ban dariya. Ya ce wallahi saboda shi azumin ma na farillan ma da ƙyar yake yi. To ka gani ko, da yawa zaka samu wani in dai sallah ce wallahi baya jin nauyinta, amma azumi baya iya azumi. An gane ko? To ka gani shi me ya kamata yi? Sai riƙe wannan sallar, yayi ta sallah, shi ake alkhairinsa a nan yake. An gane ko? To kaga wata wallahi ala abdun fi siyam wala ta alai fi haji. Da yawa wanda zaka samu Allah ya bashi yawan yin azumi amma bai da fatayin zuwa haji, ba zai iya ba saboda babu iko. Ka gani ko? Wata wallahi alai fi haji wala ta alai fi tilawatin. Wani zaka samu yanzu nan zaka ga ana ta zuwa haji amma ko tilawa ko ta izu ɗaya babu. Amma a ce maka ya je haji ya fi shekara 40 yana zuwa haji duk shekara, kuma haka ne wallahi yana zuwa haji amma fa tilawa ko ta izu ɗaya babu. Na sallar nan dai zaka samu alhamdulillah da ita ake ta jalauta. Ka gani? To shi wannan fatahinsa yana cikin haji ne, ta zuwa aikin haji kawai, shi Allah ya masa fatahi a nan. An gane? Yawa wata la laifi tilawatu wala ta laifi infaqin. Akwai wani kuma zaka samu Allah ya bashi Qur'ani yanzu nan kafin awoyi wallahi zai maka tilawar Qur'ani izu 60, amma fa bai da fatahin ciyarwa, bai da fatahin ciyarwa. Allah ya masa fatahin ciyarwa ba. To a nan fatahin ciyarwa da nau'i biyu, ko dai bai da iko na ciyarwar, ko kuma yana da ikon amma dai akwai Qur'ani amma fa ba fitar da kuɗin. Akwai Qur'anin kuma ga kuɗin amma fa gaskiya ba fitar da su. To kaga shi wannan ba shi da fatahin ciyarwa, amma iya da fatahin tilawar Qur'ani. Allah ba shi Qur'ani yanzu nan malam zaka ga an zube hizbuka ba magana. Awwa, amma fa da kuɗin, amma fa ciyar da kuɗin da ya ce a ba komai, ai za mu haɗa a cikin musaffa, ma haɗa a tukuri. To kuma ga abun, to kaga wannan Allah bai masa fatahi ba. Ko kuma a Allah ya ba da Qur'anin amma ba kuɗin, ba da za a ciyar, shi ma kansa ma buƙata yake a bashi. To kaga shi wannan fatahin sa iya cikin tilawa ne ko? To ka gani, fa kullu insanin wajada baban min abwabil khair. Shau ya ce kowanne mutum an buɗe masa ƙofa daga ƙofa alkhairi. Ba wani mutum da ya isa ya ce wai shi ba shi da wani abu da aka bashi wanda zai nemi alkhairi da wannan abun, babu shi. An gane ko? Yawwa, alkhairi ai lahu qabiliyatun alaihi, wanda wannan ƙofa alkhairin take mai fuskanta tare da shi ko da yaushe zai iya aikata wannan. Falyulazim zalika faqat. To abin da ake so ya lazimci abin da aka bashi din da wannan din. Za kuma ka samu a wayan abubuwan da aka lissafa, wani zaka samu an hada masa guda uku. Wallahi ga sallah, ga karatun Qur'ani, ga ciyarwa. Wani kuma ka samu ga sallar, ga Qur'ani, ga ciyarwa, ga zikiri, kuma zakiru ne. Wani kuma ka samu ga ciyarwar, ga aikin hajji, ga karatun Qur'ani, ga kaza, ga kaza. To amma duk da haka shi ma sai ka samu akwai wani abu kuma wanda Allah bai masa fatahi a kansa ba. Sai ka samu kuma wani wanda yake miskini, wanda bai da komai, shi kuma Allah ya masa fatahin a wannan. Domin kaga wannan zaka ta iya wa duk wani kaga an haɗa masa wannan amma bai da zumunci. Yana da wayannan abubuwa amma bai da zumunci, kuma bai da fatahin zumunci. To ka gani, to sai ka kofofin alkhairi suna da yawa, amma dai a duk wanda Allah ya bawa bawa, to sai bawa ya riƙe wannan aikin alkhairin ya zamanto ya zama yana kansa. To shine Allah tabaraka ta'ala fa'alu khaira la'allakum tuflihun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya faɗa, ai da kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man kasa uryanan kasahu Allahu min sundusul janna. Subhanallahi. Duk wanda ya tufatar da wani matsaraici, kaga mutum ba a cikin tsiraici ba tufafi, sai ka ɗan ɗinka ɗan yadi, ko ka ɗan sai masa ɗan wani, ko kuma ka ɗauko daga tufafinka ka ɗauko ka bashi. Allah ya ce to Allah, manzo Allah ya ce Allah Zai maka sutura, zai sa maka kaya daga kayan aljanna. Sundusun khudrin wa istabraq, sundusin wato kayan aljanna ne kore, wani irin sundusi, wani irin taushin atafan kaya ne irin na aljanna malam, kore, wanda baka taba ganin irinsa ba, baka taba gun kuma wani abu mai laushinsa ba a cikin abubuwa masu laushi ba. An gane? Sai tafin manzan Allah. Tafin Annabi Muhammadu, tafin manzan Allah ya fi kowane abu laushi. Tafinsa ba ya fi kowane abu laushi. Haka Sayyidina Anas bin Malik ya faɗa, yana cewa wa ma masastu dibajan wala ambaran atyabu min ra'iyatin Nabi sallallahu alaihi, ko wala shamantu miskan wala ambaran atyabu min ra'iyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce ban taɓa shakar wani abun ƙanshi ba kamar wato jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙanshin jikin manzon Allah ya fi duk wani miski, ya fi duk wani ambari ƙanshi. Haka ne ko? Sai ya ce wa ma masastu dibajan, ban taɓa taɓa wani dibaje ba, wala sundusin, ko wani sundisi wanda yake, ko kuma wani abu wanda za a ce mai laushi irin tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To wannan yana daga cikin abu da Allah tabaraka ta'ala manzon Allah ya faɗa. Sannan ya faɗa wani hadisi ya ce man saqa zam'anan saqahu Allahu rahiqul janna. Duk wanda ya zamanto ya shayar da wani mai jin kishirwa, to Allah tabaraka ta'ala shi kuma zai shayar da shi daga cikin tafkin nan na aljanna. Ai man at'ama luqmatan wahidatan ghafara Allahu lahu wa ataqahu minan nari. Duk wanda ya ciyar da wani lauma ɗaya, lauma ɗaya, Allah ya ce, Annabi ya ce to Allah zai gafarta wannan mutumin, sannan kuma zai yanta shi daga cikin wuta. To kaji fa, lauma ɗaya fa ka ciyar da wani, in ji Annabi. To kaga wannan hadisai ne na falaloli. Falala ce ta Allah malam. A ce lauma ɗaya ta kai ka aljanna, Allah ya gafarta maka saboda ita, kuma a kai ka aljanna. To kaga wannan duka aiki alkhairi ne. Ai kullu hazi min abwabil khair, wannan daga cikin ayatu kofofin alkhairi ne. Wajahidu fillahi haqqa jihadi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce a millata abikum wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, wajahidu fillahi haqqa jihadi. Wato ku yi jihadi matuƙar wato jihadi, ai li iqamati dinihi, wato dan tsaida addinin Allah. Ai ku yi jihadi saboda Allah, dan tsaida addininsa matuƙar wato jihadi, ai bi istigraqi taqati fihi, da wato ƙarar da duk wani abu na iko a cikin jihadi. Duk abin da za yi aka ce wannan saboda ɗaukaka kalmar Allah ne, to ku ƙarar da ƙoƙarinku da dagewarku akan wannan. Ai huwa stabakum, shine wannan wanda ainihin ya zaɓe ku lidini, ga addininsa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, sannan kuma bai sanya wani abu wanda yake na kunci ba gare ku daga addinin nan ba. Addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai sauƙi ne, diqun, ai wani kunci biya sahalahu inda darurati, da ya zamanto ya sahale muku, ya hore muku shi a wajen larura. Ai dinin Nabi sallallahu alaihi wasallam yusrun, addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi ne. Ai kal qasri idza safar, kamar kasaru idan aka yi sallar, idan aka yi tafiya. Kaga addinin manzon Allah, addinin Allah mai sauƙi ne. In ka yi tafiya sai aka ce to kai kasaru a sallolin da ake musu kasaru ainihin guda guda uku, kai kasaru kai biyu a maimakon hurhudu. Kaga yana daga cikin sauƙi. Ai wa tayammumu iza adamul ma, sannan kuma da yin taimama idan aka rasa ruwa, kaga shi ma wannan sauƙi ne. Sannan akallu maitati iza fuqidal halal, idan aka rasa halal kuma a shiga wani hali, to a ci mushe, a ci yankan da ba ainihin yankan musulunci ba, ko kuma a ci abin da ya zamanto ya mutu din.
In zama za a cutu a wajen cutarwa. A to kaga wannan iya daga cikin sauƙi a cikin addini ko. Wal fitru lil maradi was safari, sannan kuma fi saumi, sannan kuma da buɗe baki ga wajen mara lafiya da matafiyi a cikin halin azumi. Idan ya zamanto azumi ya zo ga kuma mutum ya bai da lafiya, to sai aka ce ba komai, ya sha ruwa, za a masa ainihin sassauci a wannan, an masa sassauci a wannan har sai ya samu lafiya. Sannan kuma a wajen tafiya shi ma aka ce mai azumi shi ma ya sha ruwa sai saboda halin tafiya, har sai ya sami nutsuwa daga halin tafiyarsa. Ay kullu hada tashilun min Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wannan gaba ɗaya sauƙi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan Allah ya yi ne saboda al'ummar manzo Allah a sauƙaƙe mata, a ba ta sauƙi. Sauƙi ne daga addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba al'ummar manzo Allah. Millata abikum Ibrahim, wannan addini ai hanya ce ta addinin ainihin babanku Ibrahim. Ai ilzamu millata abikum, wato ku lizumci wato wannan addini na babanku Ibrahim. Ai huwa sammakum almuslimina min qablu, shi wato shine wanda ya zamanto ya ambace ku musulmai ai min qablu, tun kafin ainihin wannan lokaci. Inna Allah samma ummatu Muhammadin almuslimina qabla hadha alkitabi. Allah ya ambaci al'ummar manzon Allah da musulmai, musulmina, tun kafin ma musuluncin ya zo. An gane? A duk al'ummatan da suka gabata a littafinsu sai aka gaya musu cewa akwai wata al'umma za ta zo, sunansu musulmi, sunansu musulmina. Ba wai sai da addini ya zo ba, ba sai da Qur'ani ya zo ba, tun a littattafan ma baya haka Allah ya kira mu al'ummar manzo Allah. Kai, Allah mun gode maka. An gane ko? Yawwa, aga fi kutubihil manzilati qabla alqur'ani, a cikin wato littattafansa ababan saukarwa tun kafin alqur'ani, anna ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cewa al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam humul muslimun, su ne ainihin musulmai. Wa fi haza, sannan kuma da a cikin wannan ɗin alqur'anin kuma shi ma gashi nan an ambace mu musulmai. Liyakuna rasulu shahidan alaikum, domin shi annabi sallama ya zama mai shaida a gare ku, wa takunu shuhada ala nas, ku kuma ku zamanto masu shaida ga mutane. Fa aqimu salata, ko ku tsaya da sallah, wa atu zakata, sannan ku ba da zakka, wa tasimu billah, sannan kuma ku yi riko da Allah da igiyarsa. Ai huwa maulakum, shi Ubangiji tabaraka ta'ala shine majibincin ku, ai nasirukum, mai ainihin taimakon ku, mutawalla umurakum, sannan kuma shine mai jibuntar lamuran ku gaba ɗaya. Fa ni'mal maula, lallai ma dalla da shi wannan majibinci, wa ni'man nasir, ma dalla da wannan mai taimako, shine Ubangiji tabaraka ta'ala. To lokacin Allah tabaraka ta'ala ya zamanto wato ya saukar da wannan aya, sai Allah yake cewa a cikin jawabin da shi Shehu yayi a nan, sai yake cewa farkon manzo daga cikin manzanni wanda aka fara aiko shi wajen mutane shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. An gane ko? To lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya zamanto ya aiko Annabi Nuhu, mutanensa suka zamanto sun bijire masa daga wato aiken da Allah ya zuwa gare su. To shine sai aka ce farkon wanda za a fara wa hisabi in an zo ranar hisabi, me za a fara wa hisabi? Alƙalamin ƙudura shi za a fara wa hisabi. Allah zai ce, kai alƙalami, yaya na aike ka, ka isar da aike? Alƙalami zai ce, ya Allah, na isar da aike gun wanda ka aike ni. Gun wa ka aike ni? Gurin Lauhi Mahfuz. Allah ya ce, alƙalami, ka yi rubutu. Wannan rubutun shine aiken da aka ce ka yi a cikin Lauhul Mahfuz. Allah zai ce, alƙalami, ka isar da aike? Alƙalami ya ce, eh, na isar ya Allah. Allah sai ya ce, ya Lauhul Mahfuz, alƙalami ya kai maka aike? Eh, ya kai mun Allah. To shikenan, kai kuma ka kai wa Jibrilu aiken da na aike ka, ka kai masa? Allah kenan fa. Sai allo ya ce, eh ya Allah, ƙwarai na kai wa Jibrilu. Allah sai ya ce, Jibrilu, allo ya kawo maka aike? Jibrilu sai ya ce, ya Ubangiji, allo ya kawo mun aike. Lauhul Mahfuz kenan fa, ya kawo mun aiken ka ya Allah. Yawwa, ya kai maka? Eh. To Jibrilu, kai ma ka kai aiken nan wajen Annabi Nuhu, shine farkon manzanni. Jibrilu zai ce, Allah, ƙwarai na kai wannan aiken wajen Annabi Nuhu. Allah zai ce, ya Nuhu, yaya Jibrilu ya kawo ma aike? Annabi Nuhu zai ce, ƙwarai ya Allah, Jibrilu ya kawo min aike. To yaya kai kuma ka kai wajen mutanenka? Sai Annabi Nuhu ya ce, ya Allah, na kai wajen mutane na. Sai Allah ya tambayi mutanen Annabi Nuhu, ku mutanen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya kawo muku aike? Sai su ce, kazaba, ma ja'ana min bashirin wala nazir.
Amma mutanen Annabi sai su ce a'a, yayi ƙarya, wai yayi molanka. Subhanallah, mu ba wani mai gargaɗi da bushara da ya zo mana, bai zo mana da wani aike ba. Sai Allah ya ce to ya kai Nuhu, ka ji abin da mutanenka suka ce. Sai Allah ya ce shin Nuhu, kana da wani shaida akan cewa ka kai wannan aiken? Sai Annabi Nuhu ya ce ƙwarai ko ya Allah, ina da shaida. Waye shaidarka? Sai ya ce ummatu Muhammadin, al'ummar manzo Allah, su ne shaida ta akan na kai musu aike. Sai Allah ya ce to al'ummar Annabi Muhammadu, kuna ina? Ga mu nan ya Allah. Sai mu zo mu ce ga mu nan ya Allah, ga mu. Yaya Annabi Nuhu ya kai aike gun mutanensa? Sai mu ce ƙwarai ya kai ya Allah. Sai mu fara inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihim azabun alim. Sai mu karanta suratu Nuhi daga farko har ƙarshe. Sai mu ce ya Allah, sai su wa'annan mutanen Annabi Nuhu sai su ce a Allah, ya za kai ka karɓi shaidar wa'anda suka zo bayan mun daɗe da zuwa shekaru jugunnai a tsakani, amma kuma su je su ba da shaida? An taɓa yin shaida a wajen mutane mutumin da bai ga abin da aka yi ba? Sai Allah ya ce to ya ku annabi, al'ummar annabi, kun ji abin da al'ummar Annabi Nuhu suka faɗa. Sai mu ce Allah, ka aiko mana da Annabi Muhammadu, huwa sadiqul masduqu, shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Ka sauka masa da littafi shine Alqur'ani, la yatihi al-batil min khalfi min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ka sauka masa da littafi wanda a cikin littafin nan babu abin da ya ɓace shi gabansa da bayansa. To a cikin wannan littafin da yake mai gaskiya da ka saukan masa, mun karanta cewa ka aiko Annabi Nuhu zuwa wajen mutanensa, inna arsalna nuhan ila qaumihi. Sai mu ƙara karanta suratu Nuhin ɗin nan a karo na biyu. Da mun karanta sai Allah ya ce kai mutanen Annabi Nuhu, kun yi ƙarya, an tsaye da hujja a kanku da shaidarwa, shaidar al'ummar manzon Allah. A nan ne muka samu stamp ɗin da Allah ya buga mana, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To a nan ne Allah ya buga mana cewa mu ne fiyayya al'umma gaba ɗaya, domin mu ne al'umma da za mu dinga tsaye da shaida akan al'ummatai gaba ɗaya. Saboda me? Saboda Alqur'ani. Alqur'ani saboda manzanmu. Manzanmu kuma shine shugaba gaba ɗaya, izzul abdi izzu malikihi, sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da aka faɗa, to a nan ne Ubangiji barko ta'ala yake gaya mana cewa ya sanya mu kadhalika ja'alnakum ummatan wastan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu shahidan alaikum shahida. To wannan ne abin da Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce lallai za ku zama masu shaida ga mutane. Fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ma dalla da Allah majibinci, wanda duk wani majibinci in ba Allah ba to ya gajiya. Duk wanda ya ce ya jibince ka in dai ba Allah ba ne, wata rana jibintar taka sai kaga ta kare. Mai taimakon ka in dai ba Allah ba ne, to wata rana sai kaga mai taimakon shi ma ya kare, ko kuma kai da ka taimaka ka karye tunda ba taimakon Allah ba ne. To Allah ka jibince mu kuma ka ba mu taimakon ka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma wal khatim ma sana sallallahu alaihi ila siratal mustaqim wala imdar lazim. Wannan ne ƙarshen wannan sura ta suratul Hajj. Allah tabaraka ta'ala ya amfane mu da duka alkhairin cikin ta.
Fatiha ma salatul Fatiha.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin. Amin. Amin.
Amin. Amin. Fatiha ma salatul Fatiha.